يا الطارش يا المعنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقول إلا حقه، ولا يعد إلا صدقه، ولا يأمر إلا رفقه، فعابده يعز ويرقى، وجاحده يضل ويشقى. والصلاة والسلام على من بعث بالحنيفية السمحة والإبراهيمية الشاملة محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili mai suna Dausayin Kyawawan Halaye da Ɗabi'u na Mumini, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wannan darasi namu da muke yi cikin wannan littafi mai suna Khuluqul Mu'min, kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Muna bayani har yanzu akan cewa rai ta ɗan adam da zuciya kullum tana nan ne tsakanin wa'yansu halaye da ɗabi'u. Akwai wanda shari'ar musulunci ya yaba, akwai kuma waɗansu munanan halaye da ɗabi'u wanda addinin musulunci yake zarginsu. To ana buƙata kullum musulmi mumini ya yi ƙoƙarin tsayawa akan waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u abin yabawa ɗin, kada ya yi sakaci, don daga ya kauce daga barinsu to zai faɗa ne a wa'innan munanan halaye da ɗabi'u abin zargi guda biyu da suke gefen kowane kyakkyawan hali da ɗabi'a abin yabawa guda. A kowane kyakkyawan hali da yabo, a kyakkyawan hali da ɗabi'a abin yabo, a gefensa guda biyu akwai waɗansu munana halaye da ɗabi'u ababen zargi. Malam yake cewa wa kazalika talaqatul wajhi. To haka nan ma kyakkyawan hali da ɗabi'a abin yabo na sake fuska, wal bishir, da farin ciki wa mutane, ka dinga sake fuskanka kana farin ciki lokacin da ka haɗu da mutane, almahmud, abun yabawa, fa innahu wasatun baina ta'abisi wa taqtibi. To wannan kyakkyawan hali na sake fuska da fara'a wa mutane yana nan tsakanin ɗaura fuska ne, wa tas'iril khaddi, da kuma kawar da muƙamuƙi, wa tsayil bishri anil bashar, da kuma ɗaura fuska wa mutane. Ko dai ya zamana ka tsaya akan kyakkyawan hali da ɗabi'a na sakin fuska da fara'a wa mutane, ko kuma ya zamana ka kauce, ka karkata, ka bar shi, wanda hakan dole ya kai ka zuwa ga ɗaya daga cikin wa'innan halaye da ɗabi'u ababen zargi. Ko dai ya zamana ka ɗaura fuska, ka turɓune fuska wa mutane, ka ɗaura fuska, ko kuma ya zamana in ka gansu ka kawar da kanka saboda jiji da kai da nuna cewan su ba komi ba ne, wa'inda dukka wa'innan ababe guda biyu ababen zargi ne. Wa bainal istirsali bidhalika ma'a kulli ahad, da kuma tsakanin kasancewa ka sake da haka ɗin tare da kowane mutum, bihaithu yuzhibul haiba, ko kuma ya zamana ka sake Da wanda ya dace ka sake masa da wanda bai dace ka sake masa ba, ya zamana kawai kana sakewa ne ba iyaka, ba linzami, ba tabaibayi, wanda hakan yana zubar da ƙwarjini. Wa yazilul waqar, kuma hakan yana tafiyar da kiman mutum a idon mutane. Wa yutmi'u fil janibi, yana sa wawayen mutane su samu kwaɗayin cin mutunci wa mutum. Kama annal inhiraf al awwal, kamar yadda kaucewa na farko, yuqi'ul wahshata, yana jefa mutum cikin damuwa da baƙin ciki, wal bughda, da ƙiyayya, wan nufra fi qulubil khalq. Hakan yakan sa mutum ya zamo ya koru daga zuciyar mutane, mutane su dinga ƙyamansa. Duk wanda kake ɗaure masa fuska, kake turɓuna fuska in ka gan shi, ko kuma kake ɗaga muƙamuƙi ka kawar da kanka in ka gan shi, ka nuna shi banza ne, ka yi kaman baka gan shi ba, to wannan zai sa ka shiga cikin damuwa, domin mutane za su dinga gudunka, mutane za su dinga ƙinka, don babu wanda yake son walaƙanci. Wa sahibul khuluqil wasat, amma mutumin da yake da kyakkyawan hali da ɗabi'a na tsaka-tsakiya, bai karkata zuwa ga ɗaya mummunan hali abin zargi ba, bai karkace zuwa ga ɗayan ba na mummunan hali da ɗabi'a shi ma abin zargi, ya tsaya a tsakiya, wanda shine kyakkyawan hali da ɗabi'a abin yabawa. To duk wanda ya sifantu da wannan sifa ta kyakkyawan hali da ɗabi'a na tsakiya, na sake fuska wa mutane, na kuma nuna fara'a wa mutane, to irin wannan ya sifantu da wannan sifa, mahibun mahbubun, zai zama mutum mai ƙwarjini a tsakanin mutane, kuma zai zama abin so wajen mutane. Azizun janibuhu, kuma zai zama mutum ne mai mutunci wanda zai yi wuya ka samu wanda zai sake ya ci masa mutunci. Habibun liqa'uhu, kuma mutane za su dinga son haɗuwa da shi. To wannan shine sifan da ya kamata musulmi na ƙwarai ya sifantu da shi, na fara'a da sake fuska wa mutane. To wannan shine bayanin da malam ya kawo mana akan cewa a kullum kyakkyawan hali da ɗabi'a abin yabawa yana nan ne tsaka-tsaki a tsakanin waɗansu munanan halaye da ɗabi'u waɗanda suke abin zargi guda biyu. Sukan sa wannan kyakkyawan hali da ɗabi'a ɗin abin yabawa a tsakiya. Saboda haka ya dace musulmi ya zama kullum yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya tsaya a wannan matsayi na tsaka-tsakiya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta wannan al'umma cewa ita al'umma ce ta tsaka-tsaki, al'umma ce wanda take ta tsaka-tsaki, shi yasa ba ta kaucewa akan hanya, a kullum tana tafiya ne akan hanya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, ya amince da shi. Daga nan malam yake cewa wal'ana anal awanu lina'isha fi rawdatil akhlaqil hamida. Yanzu lokaci yayi da za mu rayu cikin dausayi na kyawawan halaye da ɗabi'u abin yabawa. To sai malam ya ba mu bayani akan ashabu hadhihil akhlaq, suwaye ma'abuta wannan kyawawan halaye da ɗabi'u ɗin, menene sifofin wanda suka sifantu da waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u abin yabawa ɗin. Sai malam ya kawo mana, ya jera mana waɗanda suka cancanci a ce su ne ma'abuta waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u ɗin. Ya ce hum ahalul fada'il, su ne waɗanda suke ma'abuta falala, waɗanda suka sifantu da sifofi na mutunci, su ne waɗanda suke ma'abuta sifofi waɗanda suke na mutunci. Mantiquhumus sawab, kullum maganansu yana kan daidai, ba sa faɗan maganganun da ba daidai ba. Kullum in za su buɗi baki su yi magana, to sukan faɗi abin da ya dace ne da shari'a, abin da yake kan hanya, wanda bai kauce makarantarwa na shari'ar musulunci ba.
Wa malbasuhumul iktisad, a kullum irin wa'innan mutane masu kyawawan halaye da ɗabi'u, tufafinsu yakan taƙaita ne, ba sa sanya tufafi waɗanda suke na ƙasƙanci, sannan ba sa sanya tufafi waɗanda suke na girman kai da nuna isa. A kullum suna nan a tsaka-tsakiya. Malbasuhumul iktisad, akwai taltali cikin tufafinsu, ba sa wuce gona da iri wajen sa kaya, sannan ba sa sa kayan da zai janyo walaƙanci da ƙasƙanci. Wa mashyuhumut tawadu, masu kyawawan halaye da ɗabi'u, tafiyansu akwai tawali'u a ciki, babu nuna jiji da kai, babu nuna girman kai, babu nuna isa a cikin tafiyansu. Hatta yanda suke takawa su yi tafiya a bayan ƙasa akwai tawali'u a ciki. Gaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim, har yanzu ma'abuta kyawawan halaye da ɗabi'u su ne waɗanda suke rantsa idandunansu ga barin kallon abin da Allah ya haramta musu gani. Ba sa kallon abin da Allah ya haramta musu gani. Kowane irin abu ne, in dai Allah ya haramta ganinsa, to ba sa buɗe idonsu su kalli wa'innan abubuwa ɗin. Ba sa kallon abubuwan da suke na batsa, abubuwan da suke na haram, ko daga tsiraicin mata, ko daga tsiraicin maza, ko da a hotuna ne, ko da a fina-finai ne, sukan rintsa idandunansu. Ko da a kan hanya ne, idan matan da ba nasu ba sun zo shigewa, suna iya bakin ƙoƙarinsu su rintsa idandunansu kamar yadda Allah ya umarni cikin Alkur'ani. Wa waqafu asma'ahum alal ilmi nafi' lahum. Har yanzu ma'abuta kyawawan halaye da ɗabi'u, daga cikin sifofinsu shine suna tsaida kunnuwansu wajen ababen da suke ji, suna tsaida jinsu ne kan neman ilimin da zai yi musu amfani. Hatta ilimi ma in za su nema, suna neman wanda shike mai amfani ne, wanda zai amfane su a duniyansu ya kuma amfane su a lahiransu. Har yanzu daga cikin sifofinsu shine nazalat anfusuhum fil bala'i kallati nazalat fil rakha'i. Wa'innan mutane da suke da kyawawan halaye da ɗabi'u, duk lokacin da zukatansu suka fada cikin bala'i da musiba, to za ka ga zukatan nan nasu kaman zukatan da suka fada ne cikin sauƙi da yalwa da wadata. Ma'ana ba sa shiga cikin damuwa da tashin hankali. Ko da sun samu kansu cikin bala'i da musiba da jarrabawa daga gurin Allah, sukan yi haƙuri, sukan kasance cikin nutsuwa da kwanciyan hankali. Kai ka ce suna cikin wadata ne da yalwa saboda rashin nuna tashin hankali da damuwa. Laulal ajal allazi kataba Allahu lahum. Har yanzu daga cikin sifofinsu shine ba dan saboda wani ajali na iyaka da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya rubuta musu ba, wanda za su samu a cikin wannan rayuwar duniya, lam tastaqirra arwahuhum fi ajsadihim tarfata ainin, da rayukansu ba za su nitsu su tabbata a cikin gangan jikinsu ba, ko da misalin kyaftawan ido. Ma'ana da rayukansu ba za ta zauna na tsawon lokacin da ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiba musu na rayuwa a cikin gidan duniya ba. Don me? Malam ya ce shauƙan ila rabbihim, saboda suna tsananin kwaɗayi na komawa zuwa ga Ubangijinsu. Suna ganin zama cikin wannan duniyan da rayuwan wannan duniyan wahala ne kawai suke fama da shi. Sun gwammaci a ce ma sun mutu sun bar duniyan sun koma wa Allah don su je su samu rahama da jin ƙai da Allah ya tanada musu. Har yanzu daga cikin sifofinsu malam ya ce azumal khaliqu fi anfusihim, mahalicci Allah ya ɗaukaka ya girmama a cikin zukatansu. Irin wa'innan bayi wanda suka sifantu da kyawawan halaye da ɗabi'u, Suna ganin girman Allah mahalicci a cikin zukatansu. Don saboda haka fasagura ma dunahu fi a'yunihim, duk wani abin da ba Allah ba sai ya zamana ya ƙasƙanta a cikin zukatansu da idandunansu. Ba sa ganin girman wani abu in ba Allah ba. Dukkan wani mai mulki, dukkan wani mai kuɗi, dukkan wani mai sarauta, dukkan wani mai ji da shi wani ne a cikin gidan duniya, komin kama karyansa, to bayin Allah wanda suka sifantu da kyawawan halaye da ɗabi'u suna ganinsa shi ba komi ba ne, shi ƙanƙani ne in an kwatanta shi da Allah Maɗaukakin Sarki, saboda ganin girman Allah da suke a zukatansu da idonsu. Saboda haka ba sa ganin girman wani abu a cikin gidan duniyan nan, domin duk girman mai mulki, duk girman mai kuɗi da wadata, duk girman mai sarauta bai isa ya ce ya kai Allah Maɗaukakin Sarki girma da ɗaukaka ba. Har yanzu daga cikin sifofin irin waɗannan bayin Allah wanda suka sifantu da kyakkyawan hali da ɗabi'a shine cewa qulubuhum mahzuna, kullum zukatansu na cikin damuwa da baƙin ciki na irin abubuwa da ke gudana a cikin gidan duniya na saɓa ma Allah da karya dokokin Allah da juya baya ma umarnin Allah. Wannan yakan sa irin wa'innan bayin Allah cikin damuwa da baƙin ciki. Daga cikin sifofinsu har yanzu su wa'innan bayin Allah masu kyawawan halaye da ɗabi'u shine shururuhum ma'amuna, mutane sukan aminta daga barin sharrin wa'innan bayin Allah. Ma'ana duk wanda ya sifantu da kyakkyawan hali da ɗabi'a baya bari sharrin da ke tattare da shi ya samu wani daga cikin bayin Allah, ma'ana ba sa cutar da kowa. Saboda haka mutane sun aminta daga barin wani abin da zai cutar da su daga irin wa'innan bayin Allah. Ma'ana suna zaman lafiya da mutane, suna kiyaye haƙƙoƙin mutane, ko da kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, suna kiyaye maka haƙƙinka, suna kiyayewan zaman da za su yi da kai, ba za su cutar da kai ba. Wajen mu'amalansu da mutane, mutane suna kuɓuta daga duk wani abin da zai cutar da su daga wa'innan bayin Allah. Har yanzu daga cikin sifofinsu shine a aqabathum rahatun tawila, tijaratuhum rabiha sayyaraha lahum rabbuhum. Malam ya ce a aqabathum rahatun tawila, hutawa mai tsawo na bin bayan rayuwan wa'innan bayin Allah. Sukan samu hutu, hutu mai tsawo, kuma kasuwancin da suka yi a gidan duniya na yin biyayya da ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki sun ci nasara, sun samu rabo a wannan kasuwanci tasu. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa yake ba su wannan riba, yake ba su wannan nasara a cikin fataucin da suka yi a rayuwansu ta duniya wajen bin dokokin Allah da yin ɗa'a ma Allah. Daga cikin sifofin irin wa'innan bayin Allah na ƙwarai shine aradathumud dunya falam yuriduha. Duniya da kanta tana neman su, duniya da kanta tana son su, amma su ba sa son duniya ɗin, ba sa rungumanta, ba sa nemanta, amma ita duniyan da kanta take ƙasƙantuwa ta kai kanta gare su, tare da cewa su ba su damu da ita ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake ba su kwanciyar hankali da nitsuwa da sakankancewa da yarda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su a cikin rayuwar duniya. Daga cikin sifofinsu har yanzu malam ya ce wa usratuhum faqadu anfusahum minha. Iyalan irin wa'innan bayin Allah sukan rasa rayukan irin wa'innan bayin Allah. To wannan daga cikin sifofin wa'innan bayin Allah kenan wanda suka sifantu da kyawawan halaye da ɗabi'u waɗanda suke abin yabawa ne a bisa karantarwa na musulunci. Malam ya ce to har yanzu dai cin ƙarin bayani kan sifofin da suka sifantu da shi. Malam ya ce amman lailu, idan kuma dare ya zo, Idan dare ya yi, wani hali wa'innan bayin Allah suke samun kansu ciki? Kwanciya suke su yi ta bacci, suna minshari, suna gwarti, ko kuma zama suke yi suna kallon fina-finai na batsa tun daga faɗuwar rana har wayewan gari? Menene sifofi da yanayi da wa'innan bayin Allah suke sifantuwa da shi cikin dare? Malam ya ce wa'innan bayin Allah wanda suka sifantu da kyawawan halaye da ɗabi'u, idan dare ya zo, fasafuna aqdamuhum yurattiluna li ajza'il qur'ani tartila. Idan dare yayi, zaka gansu sun yi tsaye akan ƙafafuwansu, sun yi sahu a cikin sallah, suna karanta wani yanki daga cikin Alkur'ani. Ma'ana sukan tsaya cikin dare suna sallolin nafila, suna karanta Alkur'ani. Fa'iza marru bi ayatin fiha tashwiqun, idan suka karanta wata aya a cikin karatun da suke yi cikin sallah wanda akwai kwaɗaitarwa a ciki da bege, rakanu ilaiha tama'a, sai su karkata zuwa ga wannan ayan ɗin, suna masu kwaɗayin abin da Allah yake kwaɗaitarwa a cikin ayan. Wata tsalla'at anfusuhum ilaiha tashawwuqan, sai zukatansu su dinga tsinkaye zuwa ga wannan abun kwaɗayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taɗanta a cikin wannan aya. Wa idza marru bi ayatin fiha takhwifun, idan kuma suka karanta wata aya wanda akwai razanarwa a cikinta, sagu ilaiha bi masami'i qulubihim, sukan saurara da zukatansu ma abin da Allah yake ambatawa na tsoro, na ban tsoro a cikin wannan aya. Wa zannu, sukan zaci cewa anna zafira jahannam, cewan ruri da wutan jahannama take yi lokacin da ake hura ta, wa shahiquha, da kuma sautin da wutan jahannama take bayarwa na ƙarshe, fi usuli adhanihim, kaman a cikin kunnuwansu wannan ruri na wutan jahannama ke faruwa. Fahum jathuna ala rukabihim, zaka gansu suna gurfani akan gwiwoyinsu idan suka karanta irin wa'innan ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki yake ambata ababen tsoro a cikinsu. Zaka gansu sun gurfana akan gwiwoyinsu, yatlubuna min Allahi fikaka riqabihim, suna neman Allah Maɗaukakin Sarki ya kwance wuyayensu daga faɗawa cikin wannan halaka ɗin. Wannan kalma ta zafir, wasu malamai sun fassara ta da cewa kalma ce na sautin wutan jahannama lokacin da ake hura ta, sauti na farko da ke ruri cikin wutan jahannama. Wasu malamai suka ce zafir shine farkon sautin kukan jaki, lokacin da jaki yake fara kuka, to farkon muryan da yake kawowa na ɗaukan kukansa shine ake kira zafir. Shahiq kuma shine sauti na ƙarshe cikin kukan da jaki yake yi, yanda yake ƙara kukansa wajen ƙarshe, to shine ake kira shahiq. To kowanne dai aka ɗauka, malamai suka ce bayin Allah na ƙwarai wanda suka sifantu da wannan sifa na kyakkyawan hali da ɗabi'a, duk lokacin da suka karanta wata aya wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ambata ababen tsoro a ciki, sukan ɗauka wannan hali da yanayi na ababen tsoron nan kamar a cikin kunnuwansu suke faruwa. Hakan yakan sa suka ga sun rusuna, sun gurfana akan gwiwoyinsu, suna neman Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da wuyansu daga faɗawa cikin wannan halaka. Wannan shine sifa da yanayi da wa'innan bayin Allah masu kyawawan halaye da ɗabi'u suke samun kansu cikin dare. Kenan idan mutum ya samu kansa cikin wanda suke kwantawa kawai su yi ta bacci har gari ya waye babu komi, ko kuma ya samu kansa cikin waɗanda suke zama suna kashe dare cikin kallon abubuwa na fina-finai na batsa, to lalle ya kamata mutum ya yi ƙiyamun laili wa kansa, Ya yi faɗa wa kansa, ya yi nasiha wa kansa, ya tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya gyara halayensa, ya dawo ya sifantu da irin wannan sifa na bayin Allah na ƙwarai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu samun daman shiga cikin wa'innan bayi nasa na ƙwarai. To da rana kuma fa, idan gari ya waye, rana ta hudo, wani hali, wani yanayi irin wa'innan bayin Allah suke samun kansu ciki? Malam ya ce idan rana ta yi, gari ya waye, to bayin Allah wanda suka sifantu da kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙwarai, ga irin sifofinsu cikin yinin rana. Fahum hulama'u, su mutane ne masu haƙuri. Ulama'u abrar atqiya, su malamai ne masu tsoron Allah, malamai ne na gari, malamai na ƙwarai, ba malaman sharri ba, ba malaman da suke ingiza mabiyansu kan halaka ba, ba malaman da suke ingiza mabiyansu su dinga faɗa da waɗansu ba, ba malaman da suke nuna alfahari ma waɗansu almajiran da malamai ba. A'a, su malamai ne na gari, malamai ne na ƙwarai. Su kullum nunawa suke cewan su ba su san komi ba, kullum nunawa suke cewan su ba komi ba ne, kullum nunawa suke yi cewan su ɗin nan suna neman Allah ya gafarta musu ne, ba sa yin alfahari da cewan su sun san cewan Allah ya gafarta musu, saboda haka su suna ma iya ba da rahama da jin ƙayin Allah ma wasu. Su kansu ma suna tsoro, suna roƙon Allah ya sa su cikin wanda za su samu rahama da jin ƙayin, ba su da yaƙini da sakankancewan suna ciki. To yaya za a yi kuma a ce har sun ba da rahama da jin ƙayin Allah ma wasu? To saboda haka daga cikin sifofin irin waɗannan bayin Allah na ƙwarai masu kyawawan halaye da ɗabi'u shine cewan su malamai ne na gari, malamai ne na ƙwarai, kuma masu tsoron Allah. Siffansu na gaba cikin rana shine qad barahumul khawfu baryal qidahi. Tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sun rame, tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ya sa gaɓaɓuwansu da jikinsu ya raunana saboda tsoron Allah. Kamar yanda ake fere, ake wasa kifiya, to haka tsoron Allah yake niƙa jikin wa'innan bayin Allah. Sun rame ba don ba sa cin abinci ba, ba don ba sa samun abin sha ba, a'a, tsoron Allah ya sa suka rame. Kamar yadda ya faru da Umar ibn Abdul Aziz lokacin da yake rayuwa a matsayinsa na talaka, a matsayinsa wanda bai jibinci shugabanci na al'ummar musulmi ba, yana cin abin da yake so ya ci, yana shan abin da yake so ya sha, yana sa kayayyakin da yake so ya sa masu tsada, masu daraja. Amma tun daga ranar da aka ɗora masa shugabancin al'ummar musulmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kansa, ya zamana ya watsar da dukkan wani abu na jin daɗi, ya watsar da dukkan wani abu na kwanciyar hankali da nutsuwa, ya shiga cikin damuwa, ya zama ya lalace, ya rame, ba don komi ba, saboda tsoron ranar da zai zo ya tsaya gaba ga Ubangiji. A matsayin duk al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna ƙarƙashin shugabancinsa da jagorancinsa. Zai zo ya kwanta a wajen kwanciyansa, matansa ta ce haka zai dinga juyawa hagun da dama, kamar wanda yake kwance akan garwashin wuta, yana tunanin me zai ce ma Ubangiji a ranar kiyama, ranar da Allah zai tsayar da shi ya tambaye shi game da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin tambaya a nan shine, a yau haka shugabanninmu suke? A yau haka gwamnoninmu da ciyamominmu na local government da shugabanninmu na ƙasashenmu na musulmai a haka suke? Yau za ka ga mutum ba shi da komi, ba shi da arzikin komi, ba shi da wadatan komi, daga ya zamo shugaba a local government ko ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, shikenan kakarsa ta yanke saƙa. Abin da da bai mallaka ba a duniya, ba a san shi da shi ba, Ba a san mahaifiyarsa da shi ba, ba a san mahaifinsa da wannan wadatan da arzikin ba. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga ya fi kowa arziki, yana shiga moton da ya ga dama, yana zama cikin gidajen da ya ga dama, gidajen miliyoyi ko biliyoyin kuɗi a garinsu, a jihansu, a ƙasarsu, a wasu ƙasashen duniya ma duk ya mallaka. Da wani kuɗin? Da kuɗin talakawa, da kuɗin ƙasansa, kuɗin da na kowa da kowa ne, yana da haƙƙi a ciki, amma ya mayar daga shi sai waɗanda suke masa biyayya, waɗanda suke masa komi ya ce daidai ne, baya yin kuskure, ba sa iya masa gyara. Ya ɗibi dukiyan jama'a ya arzinta kansa. To waɗanda duk suka samu kansu cikin wannan hali su tanadi irin amsan da za su je su ba da Ubangiji ranar kiyama. Daga cikin sifofin irin waɗannan bayin Allah na ƙwarai, malam ya ce yanzuru ilaihimun nazir, mai kallo zai kalle su, faya hasabuhum marda, zai zaci cewa ba su da lafiya, wa ma bil qaumi min marad. Amma malam ya ce babu wani rashin lafiya da ke tattare da su, tsoron Allah ne kawai da tunanin yadda al'amari zai kasance a ranar kiyama in an tsaya gaban Ubangiji ya sa su suke ake ganin su kamar cewa ba su da lafiya, amma lafiyansu kalau. Masu kallonmu da sauraronmu, saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan a wannan fili namu na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini. In Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu sati na gaba mai zuwa, insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
طارش يا المعنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنا قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف.
Across ocean and land.